Kare suna da sana'a.
Daddy, zan wuce makarantar nan.
Ok, masu son shi kenan, bari in ba kuɗin makarantar ku.
Wanda ko kai fa, shi sa nake son kama da wallahi tallahi.
Amma fa da fatan naka success, idan muka yi success a jarabawa nan ba akwai tama da kai ka sani.
Wala.
Shikenan, bari in ba ka wuce ko?
Eh, sauri nake yi, friends ina suna waje suna jira na. Wake up.
Gashi sai ka
Okay, Dad, you give me 500 naira. Baba yana nan kai.
Abbas, zo nan.
Baba, barka da.
Ina jarabawa ta ku? Yanzu ina jarabawa take?
Baba, jarabawa nan ya gani. Ina wannan Ahmad ɗin da muke zuwa nan gidan da yi mai ƙoƙarin ɗiyan nan.
Eh, ina jin ka.
Wanda muka ci ga wanda ya ci gasar nan.
Na dai san shi.
Wallahi ya bai ci jarabawa nan ba.
Ni da ba tambayi ta ne ina jarabawa ka tambayi da nema kenan, ba wani labarin ce ka bani ba.
Sannan baba, ina yarinyar nan Zainab ɗin nan.
Eh, ina jin ka.
Asistan ajin mu. Wani ta ajin mu ita ma ta faɗi.
Ba ta ne ina jarabawa ka tambayi da nema kenan ba.
A cikin mutum 850 nan da suka zana ba cikin makarantar nan, alƙuran mutum takwas ne suka ci.
Ka faɗa min kaci kai ɗin nake tambayar ka, amma ka tafi min wani labaran ƙwallon ƙafa ina kaci abin da nake so ga mun kenan.
Yanzu da duk lissafin da nema masu ƙoƙarin ajin mu ma duk sun faɗi, da monita da asista da wannan Audu Balan nan ma kana kallon ya faɗi, dukkan su sun faɗi. Yanzu da ni nan gidan ajanin mu waye zan ci jarabawa nan kowa ya faɗi.